Don haka hadisi ne ingantacce. Duk buƙatar da kake da ita, ɗebi ruwan Zamzam, kira suna Allah, fuskanci alƙibla, ka sha ruwan na Zamzam. Sai dai malamai suna son a yi tadallu'i da ruwan Zamzam gabanin a iya samun cikakken maganin da ake son samu. Wannan yana nufin ya zamanto idan ka ɗibi ruwan Zamzam, ka tsayu, ka fuskanci alƙibla, ka fuskanci Ka'aba, sai ka ɗaga ka sha sai cikinka ya cika sosai. Wanda wasu malamai ma suna amfani da wani hadisi da'ifi cewa bambancin da ke tsakanin muminai na gaskiya da munafukai, munafuki duk yadda ya yi bai iya ɗiban ruwan Zamzam ya sha sai cikin shi ya cika. Shi ko mai imani yana iya cika cikin shi da ruwan Zamzam. So duk da yake hadisin da'ifi ne, to amma dai ana so ya zan ka ɗibi ruwan na Zamzam ka sha sai ciki ya cika. Wanda da yawa daga cikin ruwan Zamzam ɗin da muke gani cikin garuruwanmu, ‘yan uwa musulmi, a ta haƙuri, yanayin gurɓacewa al'ummanmu ya kai ta yadda mutane za su samu ruwa na wata tsohuwar rijiya a ɗiba, a zuzzuba, a cika gorina, a ce ruwan Zamzam ne. Ina a garin Saudiya, garin Makka ma, ga 'yan Najeriya an same su cikin garin Makka suna cika goruna da ruwa, suna rufewa da sunan cewa ruwan Zamzam ne. To ba 'yan Najeriya kurun ba, zamani ne na capitalism, na jari hujja, kowa so yake samu kuɗi dai, domin kuɗi su ne komi. Don haka mutane sun rufe ido, ruwan Zamzam za a ɗibi any ko waɗanne irin ruwa a cika gorina a rufe a ce ruwan Zamzam ne, a je ana ta talla, ana sayan ma mutane suna sayi suna sha. Don haka dole sai mutum ya kiyaye, ya tabbatar da cewa ruwan da yake amfani da su ruwan Zamzam ne na gaskiya, ba wai ruwa ne ko waɗanne iri ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, khairu ma'in ala wajhil ardi ma'u Zamzama. Mafi alkhairin ruwa a bisa doron ƙasa su ne ruwan Zamzam. Babu wasu ruwa da suka yi darajar ruwan Zamzam. Fihi ta'amun min at-tu'umi, cikinsu akwai abinci na yunwa. Mutum na ji yunwa ya sha ruwan Zamzam ya ƙoshi lafiya lau, kamar yadda za mu yi bayani. Wa shifa'un min as-suqumi, da kuma magani daga rashin lafiyoyi. Duk ciwon da ke gare ka, nemi ruwan Zamzam ka sha, da yadda Allah Maɗaukakin sarki zai warke maka wannan ciwon. Duk buƙatar da ke gare ka a gurin Allah, ɗebi ruwan Zamzam ka sha, sai ka samu addu'a mai ƙarfi wadda take da ƙarfin shiga a gurin Ubangiji, addu'a mai daraja, musamman addu'a wadda ta fito daga baki da bakin da yake la yantiqu anil hawa, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka yi wannan addu'ar, ka faɗi buƙatar ka, sa'an nan ka kwankwaɗi waɗannan ruwan na Zamzam. Wallahi ka ba da lokaci, ɗan lokaci kaɗan, za ka yi mamaki, domin ko za ka ga iko Allah. Za ka ga ruwa waɗanda sun bambanta daga kowaɗanne irin ruwa. Babu ruwan magani a duniya, maganin bature ne ko na gargajiya ne ko na menene, ko ruwan allura, kai magani ko na tablet ne, babu wanda kai darajar ruwan Zamzam. Domin ko babu magani na bature wanda za ka ɗauka kina biɗan miji, sai a ce ki je kemis ki so wannan maganin ki sha, da ke sha gobe za ki samu miji. Amma ina mai tabbatar miki, kina biɗan miji, ruwan Zamzam idan kika sha su kika roƙi Allah, Allah zai baki miji na gari. Haka ma mai neman aure, shi ma zai samu mata na ta gari. Kaga babu wata allura wadda za a yi maka a ce je kemis ka za ka sau ko da a yi maka alluran za ka samu mata ta gari. Ba ruwan da suka samu wannan darajar face ruwan Zamzam. Khairu ma'in ala wajhil ardi.
Mafi alkhairin ruwa bisa ga doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru ma'in ala wajhil ardi, su ko mafi sharrin ruwa a bisa doron ƙasa, ya ce ma'un biwadi Barhut, wasu ruwa ne waɗanda suke a wani rafi na Barhut, bi ƙubbati Hadramaut. Ruwan suna nan cikin daji, wani daji ne a Hadramaut, na ruwan Barhut suke. Barhut wata rijiya ce, ko in ce wani rami wanda yake mai matuƙar zurfin gaske. Rami ne mai matuƙar zurfin gaske, wanda yanzu haka malaman kimiyya ma, malaman Turawa da waɗanne iri, cikin bincike-bincikensu sun ce rijiyan ta tsofe ma dukkanin riyojin duniya, za ta kai shekaru miliyan 2 zuwa sama. To rijiya ce wadda Annabi ya ce idan gari ya waye za ta riƙa kawo ruwa, amma idan dare ya yi kuma sai ta bushe ƙaƙau kamar da ɗai ba taɓa zuba mata ruwa ba, ƙasarta ma ta bushe saboda bala'in wannan rijiyar.
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं? आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात
Faɗin bakin rijiyar ya yi biyu ɗin masallacin nan. Faɗinta, diameter nata, faɗinta ya kai mita 30. Sa'an nan zurfinta mita 112. Za ka iya zura cabe nawa cikinta kenan? Kaga za ka iya zura cabubuwa masu yawa ciki ko? Saboda zurfinta. Don haka ɗan adam idan ya rega haka bai iya hango ƙasanta. An daɗe ana maganganu kan rijiyar, ba wanda ya isa ya shiga cikinta. An daɗe ana ta maganganu, ba a shiga cikinta ba sai watan da ya gabata, watan Septemba na bana, sa'an nan ne ɗan adam ya taɓa shiga cikinta. Wadda wannan rijiyar Annabi ya ambaci al'amura game da ita. Muna da hadisi daga Imamu Ali, hadisi ne mauƙufi amma bi hukumin raf'i. Imamu Abdulrazzaq ya zo da shi, Imam Abdulrazzaq as-San'ani ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 9118. Sannan Ibn Abi Hatim ya zo da wannan hadisin cewa sharru wadiyaini fin nasi, mafi sharrin rafuna guda biyu a cikin mutane, wadil Ahqaf. Na farko akwai rafi na Ahqaf, shine garin Adawa waɗanda aka halakar, wannan rafin nasu. An fahimci wannan? Wannan rafin nasu shine mafi sharrin rafi na farko. Sannan ya ce wa wadin bi Hadramaut, da wani rafi wanda yake a Hadramaut. Annabi ya ce wannan rafi ana kiran shi da suna Barhut. Ya ce yulqa fiha arwahul kuffar, idan kafirai suka mutu aka ɗauki ruhunansu aka je da su sama, za a rufe ƙofofin sama a hana musu shiga. To idan an dawo da su ƙasa, a wannan ƙasa ta Yemen, Hadramaut, wannan rafin na Barhut, wannan rafin nan ne ake ɗibar ruhunansu a jefa ciki. Wani hadisin ma daga Imamu Ali, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rafin na Barhut, ya ce shi ne rafi wanda ake kira Sijjin. Kalla inna kitabal
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
To ya ce a Sijjin ɗin nan da ake magana, inda ake sa ruhuna na waɗanda suke kafirai, shine wannan rijiyar ta Barhut. Rijiya ce wadda akwai ruwa cikinta. To shekara da shekaru Ana jin kuwa na fitowa cikinta, ana jin sauti nau'i daban-daban na fitowa cikin wannan rijiyar, amma ba a san mai yin sautin ba. Sa'annan ana jin wani irin wari mai muni yana fitowa daga wannan rijiyar, ga zafi, sa'annan ga duhu, ba wanda ya taba shiga. To sai shekara ta 2021 ɗin nan, 15 ga watan Septemba, sa'annan suka ce sai mun shiga mun gano abin da yake ciki. Aka samu wasu malamai takadarai na kimiyya daga ƙasar Oman suka shiga. Aka zo da wani mutum ɗaya ya shiga ya kai har can ƙasa. Ya ce ko da ya shiga ya tarar da manya-manyan macizai suna ta yawo a ciki, sannan ga wasu matattun dabbobi waɗanda suka fada suka mutu. Wannan gurin guri ne wanda idan ka dube shi za ka ga babu alamar rahama, babu alamar ruwa cikin wannan dajin gabaki ɗaya. To amma kuma rijiyar idan kana tsaye za ka riƙa ganin ruwa na ta zubuwa ta ko'ina daga gare ta. Akwai waterfall cikinta, ruwa na ta zubuwa ta ko'ina. Ga ta rijiya mai faɗi kamar wani gida. Sa'an ya ce ga wani irin wari ba daɗi. Ya ce sa'an babu isasshen iska cikin wannan gurin. Ya ce ya shiga ciki sai ga wata zobiya haka an kwakwara wurin an tafi. Ya diba haka ya ce a to shi kan ba zai shiga wannan gurin ba. Ya dawo ce ɗan adam ba zai iya shiga wannan gurin ba. Ba mamaki wannan gurin da ka miƙe sai jahannama ko? To waɗannan su ne mafi sharrin ruwa a doron ƙasa, ruwan da ke cikin wannan rijiyar. Ya ko ɗibi ruwa har da kurɓaye ya sha, har bidiyo gashi ana ta yawo da shi, suna murna, suna ganin kamar za su ƙaryata hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wurare da dama a duniya waɗanda suke masu sharri. Akwai wani daji da na taɓa bamu misali shi, wani desert wanda an shekara 500 saboda bala'in gurin ba a tarfar ko da ɗigo ɗaya na ruwan sama ba. Sannan akwai wani rami a ƙasar Rasha wanda yau sama ga shekara 60 wannan ramin ci yake da wuta. Wuta ce take fita cikin wannan ramin. Daga nesa kana jin sautin wutan yadda take ƙuna. Abin wasa-wasa aka ga ya shekara 10, 20, 30, 40 wuta bata mutu ba, 50 bata mutu ba, 60 bata mutu ba. Sa'an idan ka je yanki America akwai ruwa na Bermuda Triangle. Akwai Bermuda Triangle inda jirage suka yi ta halaka ko? Don haka akwai wurare masu shari bisa doron ƙasa. To inda ya ruwa ne waɗannan, Annabi ya ce mafi sharrin ruwa suna a Hadramaut, su ake kira ruwan Barhut ko kuma cikin rijiyar Barhut. Mafi alkhairin ruwa kuma su ne ruwan Zamzam. Ba mamaki waɗannan da suka shiga cikin wannan rijiyar su kwaso mana wani mugun ciwo ko? A zo a yi ta wahala cikin duniya. Su ko ruwan Zamzam magani ne, duk buƙatar da kake da ita ɗiba ka sha ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka wannan buƙatar. Abu Zarri al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana daga cikin ƙabila ta Gifar. Ƙabilar Gifar asalinta an san ƙabila ce 'yar ta'adda, tana tsakanin Makka da Madina, wanda malaman tarihi suka ce wannan ƙabilar qad ishtaharat bi qat'i tariq, sun shahara da fashi da makami. Garin nasu yana daidai bisa babbar hanya, wadda a bisa hanyar ne ake bi a je ƙasar Sham. Don haka bisa babbar hanya ce wadda wannan hanyar ta nan ne ake bi a je ƙasar Sham a yi sayayya, a sayo abinci a shigo da shi.
To sun shahara a daidai wannan gurin suna fashi da makami alal musafirina wat tujjar wa akhazi amwalihim bil quwwa, da kuma karɓe dukiyoyin mutane da ƙarfi. To sai gashi ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani can a garin Makka yana da'awa ta annabta, gashi kuma mutanen Makka suna ta faɗa da shi. Abin ya ba shi tsoro. Shi na ce, to lokacin da na ji wannan labarin, sai na ja ɗan uwana, ni ce, tashi tashi, je ka haura Makka, ka je zuwa wancan rafin na Makka. Idan ka je ka samo mini ilimi game da hazar rajul, mutumin nan, allazi yaz'umu annahu nabiyyun, wanda ke riya cewa shi annabi ne, ya atihi al-khabaru min as-sama'i, labari da saƙo yana zo mishi daga sama. Wasma min qawlihi, ya ce ka tsaya ka yi saurare daga zance ne, ka haddace, summa atini, sa'an nan sai ka zo min ka faɗa mini menene yake faɗi. Anan nan nashi ya ce to shikenan, ba matsala. Ya hau abe hawa, ya shiga garin Makka, ya je saurari Annabi, ya gama sauraren Annabi, sa'an nan ya dawo. Abu Zar ya ce, me ka gani? Ba ni labarin wannan mutumin. Ya ce, to ni dai ba abin da zan ce face ra'aituhu ya amuru bi makarimil akhlaq, na gan shi yana horo da ɗabi'u na gari, manyan ɗabi'u. Ya ce wa kalaman ma huwa bishiri, kuma na ji shi yana wani zance mai daɗin saurari wanda ba waƙa ba ne. A wata ruwaya, wala qad ra'aytu rajulan ya'muru bil khairi wa yanha 'anil sharri, ya ce na ji wani mutum fa, na fa gan shi wani mutum ne wanda yake yana horo da aiki na gari, sa'annan kuma yana hani daga shari. Sai Abu Zar ya ce, ma shafaita mimma aradtu, ya ce wallahi baka warkar da ni ga abin da nake so ba. Ka haddace zancen shi? Ya ce ba haddace ba. Ya ce har yau ba a yi komai ba. Ya ce sai na haura kumata, na kama hanya na tafi. Ya ce na shiga cikin garin Makka. Wata ruwayan ta ce yana cikin garin Makka yana ta ‘yan laɓe-laɓe shi cikin garin Makka. Ya ce sai samu wani mutum, ya yi ma wannan mutumin tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mutumin ya buga hargowa, ya ce ga wani nan ya karkace, ya zama sabi'i, karkataccen mutum, yana bin Muhammad. Sai mutane suka farmai da duka, aka yi ta duka. Ya ce ai mai duka na mutuwa. Ya ce ya samu da ƙyar ya sha, sai ya dawo cikin ɗakin Ka'aba ya ɓuya. Ya ce wala ƙallabistu salasina yawman wa lailatan, wala qad labistu salasina bainal lailati wa yawmin. Yace na kwan da yini ɗai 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 har 30, ma kana li ta'am, ya ce ba ni da wani ɗa'amun abinci illa ma'u Zamzama, face ruwan Zamzam, su kaɗai nake sha. Yace fasamintu, ya ce sai gashi ina fitowa wata rana ina oh ila ma duka na rame, kwana 30 mutum bai ci ba, bai sha ba sai ruwa. Yace ina fitowa, ya ce sai na ga ashe na yi ƙiba. Yace ko da na duba sai na ga fata ciki na ma har ga ta nan ta yi ɗamara ɗamara ta kwanta saboda waɗannan ruwan da na sha. Yace kuma sai na hankalta tsawon watan nan ɗaya, ya ce wallahi ciki na bai taɓa kuka min da yunwa ba, ban taɓa jin yunwa cikin ciki na ba kwana 30. In ba ruwan Zamzam ba, waɗanne ruwa suka kai wannan matsayin? Wani daga ƙarshe Abu Zar ya je musulunta ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin mutanen da suka musulunta na farko. Ana cewa shine na huɗu ga musulunci, ana cewa shine na biyar ga musulunci. Ibn al-Qayyim A littafin Zadul Ma'ad, juz'i na 4, shafi na 393, ya ce wallahi shahadtu man yatagazza bihi, na halarci, na shaidi wani da ruwan Zamzam. Ya ce kwanaki ayyam zawatul adad, ya ce ayyam zawatul adad, kwanaki waɗanda suke masu adadi, ƙariban min nisfi shaharin, waɗanda kusan rabin wata, wa aksar, ya ce da ma fiye da rabin wata, amma wala ya ji ju'an, bai ji yunwa. Da kai ne ya ce shi Ibn al-Qayyim ya ga wanda cikin masallacin Ka'aba yake kwana 15, kai har fiye da kwana 15, bai da abinci sai ruwan Zamzam. Ya ce wannan mutumin ma ya bani labari, ya ce kai ya taɓa kwana 40 cikin masallacin Ka'aba bai da abin da yake shafa ce ruwan Zamzam. Sa'an nan na ɗan gutsura muna kisa ta Sufyanu Sauri, wadda take cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, juz'i na 7, shafi na 73. Wani babban malami mutumin kirki da ake kira Abdullahi Alharwi, wanda ya ce tun da safe na lallabo na zo rijiyar Zamzam domin in ɗibi ruwa, sai na ga wani dattijo, wani tsoho ya zo ya zura guga ya ɗibi ruwa ya sha. Bayan ya sha sai ya aje guga ya wuce. Sai na ɗauki gugar ne kuma sai na ga da sauran ruwa cikin guga, sai na ce to ai bari in shanye sa'an nan in ɗiba. Ya ce ko da na sha sai na ji ina shan wani kunu haka mai zaƙi na sawik. Ya ce ya aka yi haka kuma ruwa aka ɗiba amma kuma ga wani sawik mai daɗi haka. Ya ce na ce to gobe akwai magana. Gobe tun da wayewar gari, tun da asuba, ya ce sai na sake dawowa, sai na ga wannan mutumin ya sa wani ƙyalli ya rufe fuskar shi, ya sake zura guga ya ɗebo. Ya ce ko da ya ɗebo ya sha, ya ce na ina kallon shi, da ya aje sai na ɗauki gugan. Ya ce ko da na sha sai na samu ashe abin da ke ciki zuma ce mai daɗi. Ya ce na ƙyale, gobe na sake dawowa kuma na sake tarar da shi. Kako ni aini sai an sati 2 ana zuwa haka ko? Ya ce sai gashi na lalaba haka na ya sha, ko da na ɗauka na sha sai na ji madara. Ya ce sai na gama shi da Allah, na ce as'aluka bi rabbi hazal bait man anta, ina gama ka da ubangijin wannan ɗakin, shin wai kai wane ne? Ala shi kuma ya ce taktumu alayya hatta amut, kai kuma in kana so in faɗa maka ni wane ne ka ɓoye mini, kada ka bayyana ni har sai na mutu. Ya ce ƙultu na'am, nace na yadda za a aikata haka. Ƙala ya ce to ana Sufyanu ibn Sa'id al-Thawri, ni ne Sufyanu dan Sa'id al-Thawri. Ya ce wallahi mutumin nan kwanakin nan uku da aka yi da duk ya sha ɗan ragin da yake bar mini, idan na sha ya ce ban koma jin yunwa har gobe. Mu duba mu gani. Haka ma wani babban malami wanda ake kira Abubakar ibn Ayyash, wanda babban malami ne wanda ya kusanci shekarun su Imamu Malik, ya yi wa fati hijira na da shekaru 193, yake cewa wallahi nima na taɓa zura guga cikin rijiyar Zamzam, ya kwaso rana ga yunwa cikin matsala, ya ce na zura guga cikin rijiyar Zamzam, ya ce ina janyowa haka, ya ce ina azawa ga baki sai na ji ina shan wata zuba mai daɗi. Ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi, juz'i na 8, shafi na 501, shafi na 501. Haka ma wani babban malami da ake kira Ibnu Abi Rawwad yake ba da labari kamar yadda yake cikin Akhbaru Makka na Imamul Azraqi, juz'i na 2, shafi na 54, cewa shi ma wani makiyayi ne, bawan Allah ne daga cikin masu yawan ibadar Allah. Shi da ya je ya yi kiyo ya dawo, inda ruwan Zamzam ne ɗiba kawai yake yi ya cika gora. In ya ji ƙishirwa Ya ji yunwa, da ya kafa ya kwankwada haka, za ka ga yana shan madara da kuma zuma mai daɗi. Sa'an nan idan ya tashi alwala, gora kuma zai karkata, da ya zuba kuma sai ka ga ya zuba ruwa yana alwala da ruwan. Don haka duk abin da kake buƙata, in abinci ne, yunwa ce, ruwan Zamzam magani ne na yunwa. Ga shaidu nan ya tabbata gare mu. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Falyabudu rabba hazal bait."
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.